Yadda za ka iya amfani da wayarka ka yi design na invitation card kala-kala.
Ok, za mu shiga Play Store mai searching Canva. So ga Canva ne ya fito ya buɗe mana, sai buɗe cikinsa. So ga design ɗin kala-kala, template ne, za ka ɗauki wanda kake so. So mun ɗauki wannan mu gani, bara ya buɗe mu ga yadda za mu iya canja shi, mu yi editing nasa. So ga shi nan ya buɗe mana kamar haka. So mun ga wannan hoton da yake kai, gashi nan mun kama shi. Za mu taɓa kan hoton mu canja shi ga wanda muke so. So ga shi nan zai kawo mana replace. So ga shi nan replace a ƙasa, sai mu ɗauko irin hoton da muke so mu saka. Za mu iya uploading, za mu iya ɗauko daga photos na Canva ɗin. Za kuma mu iya ɗauko wanda muke so daga upload. So nan mun shigo cikin photos, za mu zaɓi kowane irin photos daga canvas mu saka. So ga shi nan mun saka, mun yi replacing da wannan ɗan tsohon yana kallon ku yana muku murmushi. So daga nan za mu zo wurin da aka rubuta online ɗin can, mu editing mu mai da shi ya koma digital. So ga shi nan mun mai da shi ya koma digital. So daga nan za mu iya zuwa mu canja colour ɗin duk wannan abin da muke so. Let's say mu ce za mu canja colour na agency ɗin nan. So ga shi nan mun canja ya koma red. So ga shi nan za mu iya customizing na abubuwa kala kala na duk abin da muke so. Ga shi nan muna exporting nasa inda za mu yi saving a gallery. So in aka zo haka yana gamawa shine ya yi mana saving a gallery. Ya, to yanzu ga shi nan ya gama saving, za mu iya ajiye shi a gallery. So yanzu in muka duba gallery ɗinmu za mu gan shi, amma yanzu mu koma cikin Canva za mu ga designs kala kala. A ciki akwai design nima da na yi su na wedding invitation card da wani any ceremony da za ka iya yin using wani template ko kai searching a can sama searching box zai kawo maka. So ga su nan template ne kala kala.